بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah, kamar yadda aka sani, duk da sanarwa ɗin ta ɗan karanta, tunda al'amarin kamar ba a yi tsammanin cewa za a gabatar da shi haka ba. A haɗuwa muka yi nan don tunawa da rana irin ya ta yau ɗin nan, wato 7 ga watan Muharram, ya yi daidai da ranar da Imam Hassan bin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi ma ya yi shahada. To saboda tabbaka magana ta manzan Allah da kuma immatu Ahlul Bait alaihi salam da suke cewa uhiyu amrana rahimallahu man ahya amrana, kuraya al'amarinmu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. To raya al'amarin manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka yana nufin ɗabbaka saƙon da Allah ya aiko manzan Allah da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da kuma tunawa da ayyamin lahi. Ayyamin lahi ita ce a ayyamin rasul, ayyamin ahlul baitin rasul. Manzan Allah yana da ranaku, yana da ranar da aka haife shi, yana da ranar da aka fara yi masa wahayi, yana da ranar da ya yi aure, yana da ranar da aka fara haifa masa ɗa, yana manzan Allah yana da ranaku. To wannan ranakun na manzan Allah su ake kira da ayyamullah. Haka Imam Ali, haka Imam Hassan, haka Imam Hussein, haka nan a Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kaga su biyar kenan na abin da ya shafi ahalin kisa, wanda dan su ne Allah ya komai da kowa. Inda ba dan su ba, da ba a samu komai ba, ba a samu kowa ba. To raya al'amarin wa'annan biyar din da kuma tara wa'anda suke cikin biyar ɗin nan, daga kan Imam Ali Zainul Abidina har zuwa kan sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida. To raya al'amarin su shine a raya ayyamullah, shine girmama sha'airullah. Abin nan, wa man yu'azzim sha'airullah, aka ce fa innaha min taqwal qulub. Girmama sha'air na Allah madaukakin sarki yana daga taqwal qulubi. To saboda dabbaka wannan umarni na Allah da manzon Allah shine muka haɗa nan mutuna da rana irin wannan. A irin ta ne Imam Hassan al-Mujtaba, amincin Allah ya tabbata a gare shi, shahada, wato 7 ga watan Zulhijja shekara ta 50 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina. A gani ko? To abubuwa da dama sun faru kafin shahadar Imam Hassan. Shahadar Imam Hassan ci gaba ne daga shahadar manzon Allah da shahadar Sayyida Zahra da shahadar Imam Ali, imtidadi ta har zuwa kan Imam Hassan na huɗu daga cikin ahalin kisa. Sannan aka yi khatama da shahadar Imam Hussein. Kuma na san cewa ko menene aka yi aka ce an yi khatama, to za a ga abin da ya shafi ita khatama tana bambanta ta kowane janibi na kafin a zo khatama. Dan shi ne ya zamo shahadar Imam Husaini ta lulluɓe duk. Za ka ga maƙiya sukan zargin mabiya mazhabin Ahlul da cewa ko an fi damuwa da Imam Husaini, wasu ce dan munafunci, wasu ce dan sanabe, wasu ce dan tsaba ƙiyayya, Sayyidina Husaini ma ba kwa son sa saboda ya yi sulhu da Muawiya.
Wani abu da makamancin haka shi ake bakiya da shi cewa ya mabiya Ahlul Bait ba sa son Imamu Hassan. To in ƙarancin tunawa da shi kuke tunanin wai ƙarancin soyayya ce ta dawo, ba haka ba ne ba. Akwai masalahohi da suke a ƙarƙashin wannan, wanda ta iya yiwa ƙila yanzu mun yi sa'a a tafiyan mu ta ɗan yi nisa, mu zo kan wata gaba wanda kuma za ku fahimci cewa alkunya ce ake muku ta wasu ɓangarorin da ya sa kuke ganin ko ba a magana akan Imam Hassan ko ba komai Yazidu. Duk duniyar musulmi ba wanda yake da shakku akan fasikancinsa da takabburancinsa da rashin albarkarsa ittifaqan, illa nadiran daga cikin al'ummar musulmi. Amma Imam Hassan waɗanda suka cutar da shi kama daga lokacin shahadarsa da lokacin janazarsa, idan aka zo batun tunawa da wafatinsa dole ne a taɓo nan ɓangaren. To kuma aka taɓo ɓangaren ƙila ya zama wani ya ji abun bai masa daɗi ba. To amma daidai gwargwado insha Allah don mutane su gane cewa al'amarin babba ne kuma ba ƙiyayya ba ce. To za mu nemi taimako wajen Allah ya taimake mu da samun wasu abubuwa ne ya kamata a ce mun farauta a wannan zama domin mu yi istifa'i na lada akan raya wannan munasaba mai girman gaske, mai faɗin gaske a wajen abin da ya shafi natijoji da kuma darussa da za a ɗauka a ciki. Na san a makaranta mun yi zaton cewa yau ba za a samu damar mai wannan ba, sai ya zama muka yi amfani da wannan dama har ma muka share karatun Risalatul Huquq, ya zama muka yi batun wafatin Imamun Hassan. Kafin ta nan ma mun ɗan kawo wani ihtijaji da ya auku tsakanin shi Imamu Hassan da Abdullahi mijin Sayyida Zainaba salamullahi alaiha da Abbas, da kuma abin da ya shafi Imam Hassan da Hussein da sauran dai Banu Hashim wanda suka wanzu zuwa wannan lokaci. Kuma idan mutum ya ji wancan to zai ji ihtijaji da aka yi tsakanin shi Muawiya da kuma Ahlul Baiti, wanda har sai da ya zama sun kai shi bangon da shi da kansa ya ce ya halaka wajen ja da iyalan gidan Annabi uku da suka gabace shi, ya ce su ma sun halaka. Sannan duk wanda ya musu bai'a ya ce halakakku ne, ya ce kai duk duniya ma ba wanda yake akan daidai daga Imamu Hassan da Husaini sai mabiyansu. To wanda a ƙarshe Imamu Hassan tun da daman su sun san menene siyasar su Banu Umayya, a ƙarshe jawabin Imamu Hassan da ya na ƙarshe sai ya zamo ya yi masa gyara akan cewa al'umma ta halaka, inda ya ba su masalsalai daban-daban wanda mutum ya koma can zai ji. Har da ma akwai bayanin da ya ce masa zan faɗi wani abu wanda kai ba ka da alaƙa da shi, amma zan faɗa ne don 'ya'yan babana su ji. Ya kawo masa cewa al'umma ta yi ittifaqi a abubuwa daban-daban daban-daban, ba ta shakku akan la ilaha illallah muhammadun rasulullah, al'umma ba ta shakka akan sallah guda biyar ce kowa biyar yake, ba a shakku akan azumin Ramadana, ba masu yi a wani wata ba Ramadana ba, ba wanda suke yi bai kai 30 ba ko ya wuce 30. Al'umma ta yi ittifaqi akan aikin hajji, al'umma ta yi ittifaqi akan haramcin zina, al'umma ta yi ittifaqi akan haramcin ƙarya, al'umma ta yi ittifaqi akan haramcin ha'inci da sauransu, wanda Imam Hassan ya ce na ayyukan wajabci suna da yawa wanda ba zai iya ƙididdige su a wannan lokaci ba. Hakanan na ɓangaren abin da ya shafi ma'afiya na sabon Allah shi ma suna da yawa. Ya kawo misalai da wanda ya ce amma a abu ɗaya al'umma ta saba shi ne wilaya. Wilaya ita ce aka saba a kanta ake rigingimu, wai al'umma ta ce a ba ta san wane ne ya cancanci ya zamo shine aula bil mu'minina ba kowane a zamani. Alhalin kuma manzon Allah ya yi bayani ko a farkon zaman nasu shi Abdullahi mijin Sayyida Zainab amincin Allah ya tabbata a gare ta ya yi bayani akan cewa yana ɗan ƙaramin yaro manzon Allah ya yi batu akan abin da ya shafi ana maula lil mu'minina min anfusihim, Sai yake cewa da Ali kuma wa anta ya akhi ba'adi anta aula bil mu'minina min anfusihim. Bayan ka ya dinga lissafawa har sai da ya kai kan Imam al-Mahdi ajalala ta'ala farajahu ash-sharif. Sannan har wala Abdullahi ya ce bayan nan ya kuma kawo mana ya ce amma wannan al'ummar tawa ita ma ta ƙirƙiri nata imamai guda 12 ɗaya bayan ɗaya. Har manzon Allah shi Abdullahi ya ce ya karanta mana sunansu, ya ce 10 a Banu Umayya, ƙwaya biyu Qurayshawa. Yake cewa kuma duk zunubin da wannan 10 na Banu Umayya za su jajibo wuzir ɗinsu ya tattara akan guda biyu, domin su ne suka zama sabab. Har Mu'awiya ya nemi cewa Abdullahi ya kawo masa suna, tunda ya ce ya ambata sunan imaman shari'a 12, kuma ya ambata imaman bata su ma 12. Ya ce to gaya mun sunansu. To a nan ne da sai dai Abdullahi ya gaya masa sunayen imaman bata guda 12. Sai da ya je ce to ai lalle in dai wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, kamar yadda shi Mu'awiya ya ce na ɓata, ukun da suka gabace ni sun ɓata, duk wanda suka yi mana bai'a sun ɓata. To a nan kenan. To kaga tunda shi kansa wanda shi ne mawdu'i na munaza'ar da ta jawo har aka shahadantar da Imam Hussein ƙarƙashin umarninsa, ƙarƙashin kwangilarsa a Imam Hassan kai, shi da kansa ya yi wannan shaida. Kaga babu buƙatar a ce sai an tsaya ana cewa za a yi wa mutane ko gwari-gwari. Idan mutum ya man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, in mutum ya bi iyalan gidan annabi to hakan ya bi. Idan kuma mutum ya yi wa kansa gwari, kaga wannan al'amari bai buƙata a ce sai an tsaya an yi gwari-gwari cewa ga masu gaskiya ga marasa gaskiya. To Imam Hassan salamullahi alaihi shine a halifan manzon Allah na biyu, kamar yadda wancan da ya ce ana maula bil mu'minina min anfusihim, sannan ya dawo ya ce bayansa Imam Ali, bayan Imam Ali Imam Hassan. To Imam Hassan ɗin nan shine halifan manzon Allah na biyu. To yanzu za mu ɗori ne akan kaman batunmu da muka yi na makaranta. Yanzu za mu tashi akan khilafa ta Imam Hassan lokacin da ya zama halifa. Kuma da yake duk malaman da suke kawo mana hadisan da za mu karanta malamai ne na makarantar ahli sunna gaba ɗaya, kowanne aka faɗo sunansa za ka ji duniyar sunna ta san shi. Khilafatul Hassan bin Ali alaihi salam, ya ce rawa Hakim an Ali bin al-Husaini, Hakimin Naisaburi ya rawaito daga Imam Zain al-Abidin da shi Ali bin al-Husayn qala, ya ce a khataba al-Hasan bin Ali, khataba al-Hasan bin Ali nasa, Hasan dan Ali yayi wa mutane huɗuba hina qutila Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi, lokacin da aka kashe Imam Ali dan Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Fa hamidallah, ya gode ya Allah, wa athana alaihi, yayyabo ga Allah. Sun maƙala, sannan ya ce laqad qubida fi hadhihi al-layla rajulun la yasbaquhu al-awwaluna bi amalin wa la yadrukuhu al-akhirun. Yace haƙiƙa a wannan dare an karɓi wani mutum wanda na farko ba su riga shi a aikin ƙwarai ba. Na farko farko na farko tun daga Adam zuwa wannan lokaci, kuma wala yadrukuhu al-akhirun, na ƙarshe kuma ba za su riske shi ba. Daga shi an yi an gama bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yu'tihi raya. Wannan wanda nake faɗa muku ɗin nan, inji Imam Hassan, ya ce manzon Allah ya kasance yu'tihi rayatahu, yana bashi tutarsa, fa yuqatil wa Jibrilu an yaminihi wa Mika'il an yasarihi. Manzon Allah yana bashi tutarsa yayi yaƙi da ita, mala'ika Jibrilu yana ɓangarensa na dama, shi a escort ɗinsa, wa Mika'il alaihi salam an yasarihi, mala'ika Mika'il shi kuma yana ɓangarensa na hagu, su ne suke masa escort su raka shi wajen kwami. Fama yarji'u hatta yaftahu Allahu alaihi wa ma taraka ala ahli al-ardi safra'a wala bayda'a. Wannan bawan Allah.
A baya dawowa duk inda manzon Allah ya tura shi face sai Allah ya ba da nasara a hannunsa. Wa ma taraka ahlul ala ahlul ardi safara'a wala bayda'a, kuma bai bar safara'a ba wala bayda'a. Safara'a wala bayda'a kamar yanzu a ce bai bar dala ba balle yan dubu dubu. Safara'a shine kamar a ce akan cewa da abin da ya shafi dubu ko farin mai ake ce mata farar takarda ko, to shine safara'a. To bai banta ba wala bai za a balanta ne kuma abin da ya shafi safara a ita ce mai fatsi-fatsi, bai ba a ita a fara, bai bar dubu ba balanta ne yan 500 biyar, illa 700 dirham, sai dirhami 700 wanda fudilat ta saura min a baya daga cikin abubuwan da yake rabawa kyauta. Ya ce arada an yabta biha khadiman li ahlihi, yana so ya sayi abin hidima ga iyalansa ko kuma ya so bawa mai hidimtawa iyalansa. Sun makala ya ce ayyuhan nas, Imam Hassan bayan ya faɗa wannan magana ya ce ya ku mutane, man arafani faqad arafani, ba sai na yi maku doguwar magana ba, duk wanda ya san ni ya san ni, wa man lam ya'rifni, wanda bai san ni ba kuma, fa ana al-Hasan bin Ali wa ana ibn nabi wa ana ibn al-Wasi wa ana ibn al-Bashir wa ana ibn an-Nadir wa ana, yake cewa wanda ya san ni ya san wanda bai san ni ba, ni ne Hassan dan Ali, ni ne dan Annabi, ni ne dan Wasi, ni ne dan mai bishara, ni ne dan annabi mai gargaɗi. Kuma ya ce wa ana bunu da'i ila Allah, ni ne dan mai kira zuwa ga Allah bi idnihi, da izinin Allah. Wa ana bunu sirajil muniri, ni ne dan fitila mai haske. Wa ana min ahli baitin ladhi kana Jibril yanzilu ilaina, ni ina daga cikin ahli baitin da mala'ika Jibril yake saukowa ya zo gidanmu, ya zo wajenmu. Wa yas'alu min indina, ya tashi daga wajenmu bai zuwa wajen kowa, ya koma inda ya bullo. Wa ana min ahli baiti, inda ya ce wa ana min ahli baiti alladhi azhaba Allahu anhum ar-rijsa, ni ina daga cikin ahli baitin da Allah ya tafiya musu da datti. Wa tahharahum tathiran, ya tsarkake su kuma tsarkakewa. Wa ana min ahli baiti alladhi tarada Allahu mawaddatahu, ni ina daga cikin ahli baitin da Allah madaukakin sarki ya wajabta ƙaunarsu ala kulli musliman, akan kowane musulmi. Faqala tabaraka wa ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wasallama, Imam Hassan ya kawo muhallin shahid da aya, ya ce Allah ya gaya wa annabinsa tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya ce masa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ka gaya musu bana neman sakamako ko lada akan saƙon da na kawo muku illa al-mawaddata, face so da bi fil qurba ga makusantana. Wa man yaqtarif hasanatan, wanda ya tsoruraci aikin ƙwarai, nazid lahu fiha husna, mu kuma za mu masa ƙarin kyautatawa a cikin ikitirafinsa. Ya ce faktirafal hasana huwa mawaddatuna Ahlul Baiti. Imam Hassan ya ce abin nan ikitirafi tsorurin kyakkyawan aiki, ya ce shine ƙaunar mu mu Ahlul Baiti a salamullahi alaihim ajma'ina. To wannan bayani kenan na lokacin da Imam Hassan ya zama a harifan annabi bayan shahadar Imam Ali salamullahi alai. To da yake za mu yi ɗan talhisi ne, za mu aje wannan ita ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hannunsa Imam Hassan ya taso, ya ba shi tarbiyya, ya koyar da shi mu'amalar tsakaninsa da Ubangiji da bayan Ubangijinsa. To daga cikin abubuwa na san mu a nan duniyar suna duk wanda ya karatu na Islamiyya ta iya yiwa in ya taɓa cin karo da hadisi wanda ruwaya Imamu Hassan ne, bai wuce ƙwaya ɗayan nan da kowa ya sani, wanda ake cewa manzo Allah ya ce da ma yuribika ila ma la yuribika ko. To wannan hadisin kusan shine kawai wanda zaka ga ana gawa a ruwaya a gani ko. To amma manzo Allah ya sanar da shi abubuwa da daman gaske. Siyasa ce ta mammalbuɗa al'amura ya zama aka mai da su koma baya. A Ya ce abin da manzon Allah ya sanar da Imam Hassan dan Ali. Rawal Hakim an-Naisaburi, Hakimin Naisaburi ya rawaito bi asnadihi da danganansa, da yake nan bai kawo dangane. Sanadi shine wanda za a ce an wane ya ce an wane, an wane, an wane, an Hassan bin Ali. To asnadi sai ya zama an cire wannan an an din saboda gajartar da magana, cewa daga Aisha, abin nan, daga Aisha cewa anil Hassan bin Ali, daga Aisha ita kuma ta ce daga Hassan dan Ali, ya ce allamani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzo Allah ina da aminci Allah tabbata a gare shi ya sanar da ni cewa idza rafa'tu ra'si wa lam yabqa illa sujud, duk lokacin da nake sallah in na dago kaina daga abin nan a ruku'u, ba abin da ya sauran mini sai dai in tafi sujuda. Yace in ce Allahumma hadini fi man hadaita, wa afini fi man afaita, wa tawallani fi man tawallaita, wa barik li fi ma a'taita, wa qini sharra ma qadaita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man walaita, tabarakata wa ta'alaita. Wannan addu'a Imam Hassan ya ce manzon Allah ya koya masa ita ya rinka yin ta. Kaga kamar yadda mun san cewa in mun gama sallah kowace ce akwai tasbihi da ake ko ya ake ce masa tasbihar zahara, saboda ita ce manzon Allah ya bai wannan tasbihi, duk wanda ya ci arzikin ta ne. To wannan addu'a da muka karanta, duk wanda ya karanta wannan addu'a to ya ci arzikin Imam Hassan ne, amincin Allah ya tabbata a gare shi, domin shi manzon Allah ya baiwa wannan addu'a, in bara ce ta sace. Saboda haka in kana so taimaka to sai da izinin Imam Hassan ne in mutum ya karanta ta zai zamo a ta yi masa abin da ya shafi amfani. To na so a ce kamar mun fassara ita addu'a ɗin, amma saboda kamar yanayin kunci na lokaci zai zama za mu haƙura da fassara kamar ita addu'a ɗin, mu nemo abin da ya shafi ita shahada. Akwai abubuwa da daman gaske da manzan Allah ya sanar da shi, to amma tun da ɗan zaman mu gajere ne, to za mu yi haƙuri mu tafi al'amarin ita a shahada ta Imamu Hassan salamullahi alaihi. A al'amarin shahadar Imam Hassan amince Allah ya tabbata a gare shi, rawabun Asakir. Daman na ce duk malaman da za mu yi amfani da maganganunsu malamai ne wanda duk duniya suna ta san shi. Ibn Asakir ya rawaito cewa bi isnadihi, shi ma da sanadinsa, an ɗin nan ba sai an kawo gaba ɗaya ba, zuwa kan an Imran bin Abdullahi, daga Imran dan Abdullahi kala ya ce ara al-Hasan bin Ali fi manamihi annahu maktubun bayna ainihi. Wata rana Imam Hassan dan Ali a bacci ya yi mafarki, ya ga an rubuta a goshinsa, an rubuta qul huwallahu ahad a goshinsa. Fafariha bi zalika, Imam Hassan farin ciki da wannan mafarki da yayi, ya yi mafarki an rubuta qul huwallahu ahad a goshinsa. Qala fa ballaga Sa'id bin Musayyib, wannan labari sai ya samu Sa'id bin Musayyib wanda mai qawaidi yake cewa akhirul mutaqaddimina. In mutum ya karatu a makarantar islamiyya za ka ji an ce an Sa'id bin Musayyibi, Sa'id bin Musayyibi akhirul mutaqaddimina, ƙarshen magabata, ba masu takaddama ba. Yawwa, to shi ne. To Sa'id bin Musayyib ɗin nan yana da ruwayoyi daban-daban ta gidan manzon Allah. To faqala ya ce in kana ra'a hadhihi ru'ya fa qallama baqiya min ajlihi. Yace to in dai har da gaske ne Hassan yayi wannan mafarki, to lalle abin da ya saura a kwanakinsa na duniya kaɗan ne, ya kusa shahada. Falam yalbis al-Hasana ba'daha illa ayyaman hatta mata. Yace ai ko haka akai, Imam Hassan yan kwanaki kawai ya ƙara face yayi shahada bayan wannan mafarki nasa. Hakimin Naisaburi ya kuma rawaitowa har wala yau bi asnadihi an Ummu Bakar bintul Musawwir, daga Ummu Bakar Bint Musawwir qalat, tace kana al-Hasan bin Ali alaihi salam summa miraran. Hassan dan Ali ya kasance summa da sinun ba ta'un ba, summa miraran, an ba shi sammu so da yawa, an daɗe ana ba shi sammu guba, Allah ta'ala yana tsallakar da shi. Yace kullu zalika ya flitu hatta kanat al-marrat al-akhira. Yace amma yana tsallakewa har sai da aka zo kan gaba wadda ta daidai da ajalinsa, kamar yadda a tarihin manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, shi ma haka ya sha guba ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yadda ka san Imam Hassan ɗin nan ya yi shahada ta hanyar guba, ta rasuwar manzon Allah ita ma guba ce. Kuma yadda ka san shi ma Imam Hassan an yi amfani da mace ne aka ba shi guba, wato matarsa, to iri ɗaya ne shi ma manzon Allah haka ne abin da ya faru. Wata rana kamar shi ma kaga yana daga cikin abin da ake cewa ai idan akwai wata rana baƙin ciki ma, ai ranar rasuwar manzon Allah ita ce. To ai in za a yi maganar rasuwar manzon Allah din, in aka gaya muku dalilan rasuwar nan ma sai ku ce an ɗebo ta da faɗi. An lura? Shi yasa ake muku na Imam Hussein din ko da yaushe ake bayyana muku makashinsa, kuma shi yasa ake kiransa da qatilul abara ko qatilul ibara ko ibra ko abara. Abara kashashen da yake sa kowa kuka, kowa sai da ya koka masa. Duk annabawa sun yi kukan Imam Husaini, duk a'imma sun yi kukan shahadar Imam Husaini, duk halittun Allah sun yi kukan, sun zub da hawayen Imam Husaini. Shi sa ake kiransa da qatilul abara ko kuma qatilul abara, ai wanda ya aburu ma ya ƙa'u munzu bi'tatar rasul ila maqtalihi alaihi salatu wassalam. Ya fassara halin da ake ciki. Shahada Imam Hussein ita ce ta fassara wannan al'ummar ya take kuma me ya faru. Ita ta fassara mana menene dalilin shahada Imam Hussein, me ya sababa shi, sabawa abin da manzon Allah ya ce a yi bayansa da ba a yi ba. Katilul abara kenan, a gani ko wanda ya aburu ma waƙa a baina ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ko kuma katilul ibra. Katilul ibra kashashen da ake samun ibra, inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Ka gani ko ibra kamar a ce aya ko fassara ko nuni ne ga masu ganewa. Da kisan Imam Hussein aka gane ashe da dadewa an sauka shoulder, an sauka daga abin da manzon Allah ya kafa. Ko ba komai akwai jawabi da Yazidu la'anatullahi alaihi yayi da aka kai masa kan Imam Hussein lokacin da yake sa kwagiri yana daga leban Imam Hussein, yake cewa babu wani khabarun nazal, a ma khabarun ja'a kuma wa ma wahayin nazal, ba wani labari da ya zo, ba wani wahayi da aka saukar. Wai yake cewa Banu Hashim sun yi wasa ne da hankalin jama'a, sun yi wasa da mulki, saboda haka yanzu Allah ya yi maganin su, a al'amari ya dawo hannun masu shi, kamar yadda Mu'awiya ma ya gaya wasu imama a wannan majalisi da aka yi cewa duk abin da za a bayyana na tonan silili shi a faɗa. Ya ce musu musamman matan da Allah ya kashe ɗagutun ku, wanda yana nufin wannan ɗagutun wai Imam Ali ne. Shi ma mutum ya je ya ji wafatin Imam Hassan da muka yi na makaranta zai ji inda shi Muawiya ya kira Imam Ali da ɗagutu. To shine yake cewa kanat al-marrat al-akhira allati mata fiha, amma hatta kanat al-marra akhira, har sai da aka zo lokaci na ƙarshe wanda daga nan ne Imam Hassan ya shahada, allati mata fiha, fa innahu kana yakhtalifu khabadahu, har sai da ya zamo Imam Hassan yana amai, yana fitar da kayan cikinsa. Kabad ana cewa hanta, to amma malaman gidan manzon Allah masana aikin masanan likitanci sun ce hanta ba a yin amanta ta baki, ba a aman hanta, sai dai a tabbata ta hanyar zagayawa. Ya ce sai dai in ta zama jini ne ya zamo ta haɗe da abin da ya zama za a iya yin amansa, shine Imam Hassan yake yin aman jini guda guda, amma hanta ba a amanta ta baki, in ya zagayawa ne yake idan mu ya ga yanki yanki hanta sai na faɗuwa, saboda ta riga ta dagargaje ta zagonye. Warwa Ibn Asakir ɗin nan bi asnadihi, Ibn Asakir ya ƙara rawaitowa da sanadinsa shi ma ya an Yaqub an Ummu Musa, daga Yaqub daga Ummu Musa, a cewa anna Juquda. Kaga wanda muke wancan da yake Imam Hassan ne ya faɗi a balagati, Imam Hassan ne muke amfani da ita a makaranta, yana kiranta da Ju'aida, Ju'aidatu. Nan kuma kaga Juquda din ya kawo. To daman kaman a matafiyar sunna suna ce mata ne Juquda. Kamar gidan manzon Allah an fice mata a ce Ja'ada, amma sai na ganta daga bakin su Imam Hassan da Hussein su suke ce mata Ju'aida. To matarsa ce dai bintu Ash'as, amma dai sunan uban bai bambanta ba, ko a ce Ja'ada bintu Ash'as, ko Ju'da bintu Ash'as, ko Ju'aida bintu Ash'as bin Qais. Yace saqatil Hasana Asam, ta shayar da Imam Hassan guba, fashtaka minhu shikata. Bayan ta shayar da shi guba, kuma ta zo take masa ƙorafi, ƙorafi da mita. Ba fa ƙorafin ya sha guba ba, a kasan yanayin in aka ce mace ba a yi sa'a ta ba ko ba ta sa'a halinta ba, an ne ga wasu ƙorafe ƙorafe da maganganu wasu iri irin dai na ɓata rai. Kuma ka san ita guba tana amfani har wala da a jefa wa mutum tension, ko da guba a jikinka, to aka yi amfani kuma aka fusata ka, to shikenan kuma sai ya zama an fusatuwarka ta ƙara gurɓata al'amarin ita guba ɗin. To ta sha da shi guba, ta zo kuma tana masa irin surutai na irin matar da idan ba a yi sa'a ba ko kuma ba ta yi sa'ar halitta ba, in ta tasa mijinta a gaba sai ta nemi ta sa shi paralyze. To shikenan sai zamo Imam Hassan a yasa aka masa ɗasti abin da ya shafi tasa kenan a watar okura na yake. To shikenan, wannan shine abin da ya faru. Warawa Muhibbuddini at-Tabari, Tabari shi ma ana kiransa da Muhibbuddini at-Tabari, bi isnadihi, da sanadinsa, cewa ya rawaito daga Qatada qala, ya ce da kalar Husaini alaihi salam wa abin nan ala Hasan, wajen Hasan. Imam Hassan Husaini wataran ya zo wajen Imam Hassan, fa qala, ya ce ya haɗi inni saqitu summa, ya ce ya dan uwana, an bani guba. Imam Hassan ya ga Imam Husaini, ya ce dan uwana, an shayar da ni da guba talata marrat, har karo uku, amma lam asik misl hadhihi almarra, amma wallahi ba a taba bani mugun guba irin ta wannan karan ba. Inni la adau kabadi, wallahi ina fitar da hanta ta yanzu haka, in na je na tsuguna hanta ta ce take faɗuwa yanki yanki daga ciki na. Faqala Husayn, Imam Hussein sai ya ce masa man saka ka ya akhi, wane ne ya baka guba? Faqala ma su'aluka an hadha, ya ce wannan tambayar taka wace iri ce? Turidu an taqtulahu, kana nufin ka kashe shi, kana nufin ka kashe wanda ya bani guba kenan. Yace akillahum ila Allah, ya ce na bar su da Allah, ce na bar su da Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa an Umar bin Ishaqa, daga Umar dan Ishaqa kala shi ma ya ce kunna inda al-Hasani fadakala a makhda, mun kasance muna tare da Hasan sai ya shiga makhda, makewayi, sun makaraja sai ya fito. Faƙala sai yake ce mana laƙad suqitu summa, wallahi an shayar da ni guba miraran so da yawa, amma ma saqituhu mithla hadhihi almarra, amma ban sha shi ya ratsa ni irin wannan lokaci ba, ban taɓa jin tamun tasiri irin wannan lokaci ba. Wala qad lafaftu ta'ifatun min kabadi, wallahi wani ɓangaren na kayan ciki na yanzu maganar da muke da ku da na shiga makewayin nan na fito sun zubo daga ciki na. Fara aitani uqallibuha bi udin, ya ce har sai da na sa a ice nake jujjuya su dan in tantance wannan abin da aka saba ne in an shiga ban ɗaki ake koko me na ga kayan ciki na ne, in ji Imam Hassan yake Gaya musu. Ka san wannan kalmar, ƙila wani ya ce ƙarya banza, ƙarya wofi, yaushe mutum zai je ya zubar da kayan cikinsa kuma ya fito har ya magana da mutane? Idan muka ce inda an kawo an mana musu, sai mu ce wakafa bi Zakzaki shahida. A wannan lokacin da muke ciki, ai dai mutane sun ga abin da aka yi malam Zakzaki, sun ji abubuwan da ya faru. Babu jini, ba ɓargo, ƙasusuwa babu, naman an lalata. Amma yanzu a wani hali malam Zakzaki yake? To ɗan Imam Hassan ne, salamullah alai. Saboda haka wannan su a imma hata ko muminai wannan ordinary ko mun ƙazantar na tare da Ahlul Baiti, ko ya kai ni a ƙazanta, Allah yana ba shi dama ya yi wasiya. Ko da abin da aka yi masa ya kamata a ce ya tafi, amma za ka zai iya yin wasiya kafin ya tafi. In ta rizge shi bagatatan, Allah yana ba shi dama ya yi wasiya. To Imam Hassan ya ce na zubar da wani ɓangare na kayan ciki na a magiyoyin nan, sai da ma na juya shi da ice na gani. Faƙala lahul Husaini, nan Imam Husaini ya ce masa, ai akh, ya ce ya ɗan uwana, man saƙaƙa, ka gaya mana waye ya shayar da kai guban nan. Ƙala wa ma turidu ilaihi, me kake nufi da shi in na gaya ma? A turidu an taqtulahu, kana so kai ma ka kashe shi? Qala na'am. Imam Hussein ya ce eh. Qala la in kana alladhi adullu fallahu ashaddu nikmatan. Idan abin da nake tsammani shi din ne, ma'ana tafiyar zan yi, to ku bar su da Allah, Allah zai saka mun, shi fi kowa iya kamu. Wa in kana gairuhu fala, in kuma ba haka ba ne, to shikenan. An lura, idan abin da ta bani ɗin nan na sha, idan gubar ce, to ku bar da Allah, Allah ta'ala zai mana sakamako, kuma shine ya bi iya kamu a batta. Ma'ana abin da yake nufi Imam Hussein kai yi komai. Uridu ya ce uridu an yaktula bari, ya ce ina so Ubangiji na ya ɗauki fansa da kansa. Yake cewa ƙala Ibn Kathir, Ibn Kathir shi ma gashi ya kawo, ya ce falamma hadaratul wafat, lokacin da wafati ya zo masa. Ka gani duk wannan abin da ake ciki ana magana da shi, duk da wani lokacin yakan suma, an sha a fasa kukansa, sannan kuma sai ya farfado har ya ce musu menene yake sa ku kuka? Mu Ahlul Baiti sharri baya samun mu sai alheri, kuma kafin ni kakana ya fi ni a wajen Allah ya yi shahada, mahaifina ya fi ni a wajen Allah ya yi shahada, mahaifiyata ta fi ni a wajen Allah ta yi shahada. Kai kuma da kake min kuka Husaini, kai ne abin yi wa kuka, domin kai za a kashe ka a bakin ƙorama amma kuma ka mutu da kishirwa. Kuma kai ne fasiki fajiri ashakan nasu zai hau ƙirjinka ya zauna ya ci mutuncin kakanmu da babanmu da mahaifinmu, kuma ya yanka ka, ya yi maka musula, ya ce ina ma ina nan za a yi ma wannan abin a yi mini tare da kai. Imam Hassan qala at-tabibu, lokacin da wafati ya zo masa, likita ya zo ya ga Imam Hassan, wa huwa yakhtalifu ilayhi, ya gan shi, sai wannan mutumin ya ce, ya yi rantsuwa ya ce haza rajulun quti'a as-sammu am'ahu, ya ce wallahi wannan mutumin duk guba ta kacaccare kayan cikinsa. Ya ce wallahi wannan mutumin duk guba ta tsantsinka kayan cikinsa. Wallahi wannan mutumin guba ta yi kwandemin ɗin kayan cikinsa. Likitan iya kamar zai zare da yana magana akan al'amarin da ya ga Imam Hassan a ciki. Warawar Majlisi bi asnadihi, yanzu an zo gida kenan, Allama Majlisi shi ma ya kawo ruwaya.